Zance.
Daman nan nake son tambaye ka ko da
Mutane suna wazifa tsakanin la'asar da magariban nan da ake yi. Wannan a tsama duk wanda ya san Tijaniya sun san su da wannan. A filin wazifan suka kewaye mutanen, suka da bindigogi suka yanka su ta ƙeya, duka sun yanka su. Lakurawa wannan da ake magana.
A menene matsayin gwamnatin jihar Niger da kuma matsayinka a matsayinka na idon gwamna a wannan bigira dangane da wannan yamudi da ake tsaye? Yanzu a iya cewa ma in na kalli lamarin nan, shi wannan kalamai na gwamna, kuna nan akan bakanku, ba ku janye ta ba kuma ba ku da
Ai babu abin janyewa cikin kalaman, sai dai ka nemi bayani a fayyace maka bayanan. Mai gwamna ya faɗa da ya je Kagara? Lakura wannan da ake magana suna Kagara, sun hana wazifa, sun hana karatun Salatul Fati. Duk garuruwan nan da suka karɓe, me ake koyarwa kenan? Wanda ke ne daga cikin gari yanzu an ci an yanka masu wazifa, an yanka masu maulidi. Typical ɗan tarika wani tunani zai yi? Suwa ke yanke musu mutane? Yan Izala. So magana malaman na son
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. ‘Yan uwa musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina wanda idan ta tashi ba za ta tsaya akan iyakan waɗanda suka tada fitinan ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Wannan masifa, wannan masifa, shi yasa Allah yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada kai furici da abin da baka sani ba. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hausa suka ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Kun ga dai yanzu 'yan Izala Lakurawa suna zuwa su samu musulmai Tijjanawa suna wazifa, a kewaye su da bindiga, a yayyanka su ta baya ta keya. Gwamna ya fito ya yi magana. Lakurawan cikin gari 'yan Izala Wahabiyawa suka ce su ba yadda za a yi a hana su, dole sai sun yanka Tijjanawa 'yan wazifa, sai sun hana karanta Salatul Fatihi. Kaga dalilin da gwamna ya faɗi cewa Salatul Fati da shi aka ɗaura auren babanka. Kaga baka san dalilin da shi ya faɗi maganan ba. Kaga yanzu magana ya fito cewa Lakura wannan musulmai Tijjanawa bayan la'asar zuwa magariba suna wazifa, wanda kowa ya san Tijjanawa suna wannan, inji wannan mawan Allah. An zo an kewaye su da bindiga, an yanka su ta keya gaba ɗaya wayannan yan uwa Tijjanawa, saboda suna so su hana karanta wazifa, za su hana karanta Salatul Fati. Wannan dalilin fa gwamna ya ce Salatul Fati da kake nema ka hana, cewa to da shi aka ɗaura auren uwarka. Lala wannan kalman da ya faɗa, akwai abin da lakura, abin da yan Izala Lakurawan cikin gari hankalinku zai tashi. Kashe mutum fa ake yi, kashe mutum fa, kashe mutum fa, wai dan mutum saboda ya karanta wazifa ka zo ka yanka shi, ka zo ka kashe mutumin da saboda ya karanta Salatul Fatihi. Wani musulunci muke yi? Wani musulunci muke yi? Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim.
Inna dina inda Allahi al-Islam. Yanzu kawai dan mutum ya zauna ya ce astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim, ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sakamakon sa kawai ka zo ka kama shi ka yanka shi. A wani musulunci? A wani addini? To ‘yan Izala, wallahi azimu, wannan masifan da kuka kawo a ƙasashen nan, wallahi tallahi Allah ya kawo ƙarshen ku. Tunda Allah ya sa shugabanni sun gane, yanzu kuma da aka ce Lakurawa kuka amsa. To kaga wannan ya tabbatar cewa ‘yan Boko Haram su ne ‘yan Izala, Lakurawa su ne ‘yan Izala, ISIS su ne ‘yan Izala, Al-Shabab su ne ‘yan Izala, Taliban su ne ‘yan Izala. Kuma duk lokacin, tun a lokacin da Taliban ta fita, su Ali Pantami, su Dr. Idris Bauchi Dutsen Tanshi, a'a, su Albani, su me sunansu, Jafar, dukka suna goyon bayan Taliban. Sun ba da umarni almajiransu su tara makamai. Kuma haka fatawar Jafar ya ce, ko da mutum ya ce la ilaha illallah za mu yanka shi. Haka fatawar Jafar yake. To gashi nan yanzu Lakura wannan ga abin da suke a Niger. Gwamna ya nemi ya yi tackling din wannan masifa. Ta ina zai fara masifa? To a masallatai. Don a nan ake koya wa yara ta'addanci. A nan ake koya wa yara ta'addanci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa masjidu diraran wa kufran wa tafarikan bainal mu'minina. Wannan tun a zamanin manzon Allah, Allah ya rusa irin wannan masallatan. Ba masallatai ba ne wannan, gwara coci da wayannan masallatan. Shi yasa Allah ya kira su masjidu diraran wa kufran. Ma Allah ya ce masallaci ne ta kafirai. Masjid ba aka ce ba, coci aka ce ba. Masjidu diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina. Masallaci ne na raba kan musulmai. Masallatai ne na raba kan musulmai. Masallaci ne ta halakar da al'umma. Masallaci ne ta kafirci. Masallaci ne ta raba kan al'umman manzan Allah. Wannan masallatan gwamna ya ce zai rufe su. A kama mai wannan akidar a rufe shi. To da Allah, me laifinsa? Umarnin Ubangiji ne. Allah ya ce wannan ba masallatai ba ne. Almasjidu ussisa ala taqwa. Masallacin da aka hassasa shi, aka gina shi a bisa tsoron Allah, wanda ake zikiri fi buyuti azinallahu an turfa wa yazkara fi ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. To da ya ce Lakurawa kuma, bari in sa muku zancen gwamna cewa ya ce gashi nan mutum nawa aka kashe. Da yake shine fa chief security, shine fa chief security na Niger State, ya san duk abin da yake faru. Security na state din, duk abin da yake faruwa ya sani. Shi yasa ya ɗauki mataki don ya yi tackling din wannan fitinan. Ya ce duk masallatan da suke raba kan al'umma, sai yan Izala take suka amsa, saboda sun sani su suke raba kan al'umma. Masallacinmu kafin bayyana Izala, masallatanmu duk Nigeria ɗaya ne. Duk Nigeria masallaci ɗaya da muke, ba wani bambanci a ce wannan masallacin nan Izala ne, ba wannan masallacin yan ɗarika ne, masallaci a babu. Masallaci ne guda ɗaya. Kowane masallaci kowane musulmi zai shiga yayi sallah. Duk lokacin da aka ce hayya ala sala, kowane musulmi zai yi alwala ya shiga yayi sallah. Bayyanan Izala suka ce su ba za su bi kowa sallah ba sai dai su. Kuma suka ba da umarni aka ce kar su bi kowa sallah. Suka zo suka raba kan al'umma. Kuma ga nassin Qur'ani, masjidu diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina. Masallaci ce ta barna, masallaci ne ta kafirci, masallaci ne ta raba kan al'umma. To wannan masallacin da Allah ya sine mata a nassin Qur'ani shine gwamna Na Niger ya ce zai rufe su don a kawo ƙarshen ta'addanci. Sai Lakurawan cikin gari hankali ya tashi. Saboda me? Sun san su ne masu wannan haikin, su ne masu wannan ɗabi'ar. To yanzu gashi nan maganan ta fito fili daga mukarraban gwamna, gashi nan cewa Lakurawa sun zo sun kewaye. Ma'ana ina ce muku Lakurawa, 'yan Izala, Wahabiyawa, hankalinku ya dawo. In aka ce Lakurawa, dan yanzu ya bayyana cewa Lakurawa su ne 'yan Izala. Dan da aka ce Lakurawa, take 'yan Izala sai suka sargu. Saboda haka 'yan Izala, Wahabiyawa, Lakurawa sun zo sun kewaye musulmai, sun yi da'ira suna wazifa, sun zo sun kewaye su da bindiga, aka yi musu yankan rago ta baya. Yankan rago aka yi musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba fa wai an same su a ko da giya suke sha, Allah bai ce ka yanka su ba. Ko zina ka same su ba, Allah bai ce ka yanka su ba. Ko luwaɗi suke, Allah bai ce ka yanka su ba. Duk kaba'iran da suke ka same su, Allah bai ce ka yanka su ba. Balle ma sun zauna ne suna astaghfirullah azim allazi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Suna ne na Allah. Suna salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suna afdalu zikiri la ilaha illallah. A ina kuma? A cikin masallaci. Ka zo ka kama su, ka yanka su. Gwamna ya ce bai yadda ba sai ya kawo ƙarshen wannan abu. Amma 'yan Izala suka ce su ba zai yiwu a hana ba, ba zai yiwu gwamna ba zai hana masu yankan mutane ba. Saboda haka su ci gaba da yanka musulmai. Shine abin da 'yan Izala suka yi. Wab gaba ɗaya 'yan Izala duk sai da suka fito suka yi magana, suka ce su ina, gwamna bai isa ba ya hana Lakurawa yanka al'umman musulmai. Ku sake sauraron wannan magana na tashin hankali.
Maganar Salatu Fatima da ake zance.
Daman nan nake son tambaye ka ko
Mutane suna wazifa tsakanin la'asar da magariban nan da ake yi. Wannan a tsama duk wanda ya san Tijaniya sun san su da wannan. A filin wazifan suka kewaye mutanen suka da bindigogi suka yanka su ta ƙeya, duka sun yanka su. Lakurawa nan da ake magana.
A menene matsayin gwamnatin jihar Niger da kuma matsayinka a matsayinka na idon gwamna a wannan bigira dangane da wannan yamudi da ake tsaye? Yanzu a iya cewa ma in na kalli lamarin nan, shi wannan kalamai na gwamna, kuna nan akan bakanku, ba ku janye ta ba kuma ba ku damuwa?
Ai babu abin janyewa cikin kalaman, sai dai ka nemi bayani a fayyace maka bayanan. Mai gwamna ya faɗa da ya je Kagara, Lakura wannan da ake magana suna Kagara, suke sun hana wazifa, sun hana karatun Salatul Fati. Duk garuruwan nan da suka karɓe, me ake koyarwa kenan? Wanda ke ne daga cikin gari yanzu an ci an yanka masu wazifa, an yanka masu maulidi. Typical ɗan tarika wani tunani zai yi? Suwa ke yanke musu mutane? Yan Izala. So magana malaman na son
Ka gani ko? To saboda haka kaga maganar da mukarrabin gwamna ya faɗa shine kana tsammani ya ce yanzu 'yan ɗarika tunaninsu wa yake yanke musu, yake yanka musu 'yan uwa? 'Yan Izala su suke yanka mana 'yan uwa. To yanzu shine karatun da ran nan na yi, nace ba za mu yi zabi ɗan Izala a matsayin gwamna ba, ba za mu zaɓe su ba. Kaga maganar nan ta fito yanzu ana yanka mana al'umma. Gwamna ya fito ya ce zai ɗauki mataki. 'Yan Izala suka ce ba su yadda ba, suka fito suka yi ca akan gwamna, suka ci mutuncinsa, suka zage shi. Rai fa ake kashewa, rai fa, rai fa ake kashewa. Amma 'yan Iza suka ce a'a. Kuma gwamnan da bakinsa ya faɗa gashi nan, ya ce mutane nawa ake kashewa, aka kashe. Ya ce yaki ake yi ne? Ba yaki ba ne, haka kawai za zo su kewaye ku da bindigoginsu, su kama su yanka su tafi. Kuma daga ina ake wannan abin yake farawa? A cikin gari. A garin a ina ake farawa? A masallatai.
A masallatai ne Jafar ya fito ya ce sai sun harba bama-bamai, sai sun harbi alburusai, sai sun yanka mutum. Ko da mutum ya ce la ilaha sai sun yanka shi. A masallaci Jafar ya faɗi wannan magana. A ina? A wa'azi. Albani a ina ya faɗa? A masallaci ya faɗa. Da a wancan lokacin gwamnoni sun ɗauki mataki, da ba a kai ga abin da ya faru na Boko Haram ba, da ba a kai wajen ba. Saboda haka yanzu Allah ya kawo, ya fara haskawa shugabanni sun gane ina ne matsalar Nigeria take. 'Yan izala ne. 'Yan izala su ne matsalar izala, su ne matsalar Nigeria. Ba mu da damuwa da ta wuce izala a Nigeria. Su suke koyar da ta'addanci, su suke koyar da a yanka mutane, a kashe mutane. Duk lokacin da mutum ya kira ka, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, kai ka koya wa babansa musulunci, kai ba ka musuluntar da babansa, kai ka koya da babansa Kur'ani, ya zo ya ce maka kai kafiri ne. Duk lokacin da mutum ya ce maka kafiri, to jira dama yake nema ya samu ya yanka ka. Saboda haka balakure, kar ka zargi balakure na daji. A'a, sammakal na cikin gari su suka koma dajin. A cikin gari suke suka koma dajin. Saboda me? Sun samu fatawa a wajen malaman su 'yan izala. Sun ce musulmai tijanawa kafirai ne, mushrikai ne. Saboda haka lokacin da aka ce maka kai kafiri, jininka ya halarta a kashe ka, a ɗauki ganiman dukiyarka. To wannan fatawan su ne su Ibnu bin Baz suka bayar, wayannan fatawan su ne su Muhammad Ibnu Abdul Wahhab suka bayar, wannan fatawan shine su Albani suka bayar, wannan fatawan shine su Ibnu Taymiyyah suka bayar. Su Jafar suka zo suka yada mana wannan masifar, wannan cutan a Nigeria. Yau amma Allah ya fara haskawa shugabanninmu da suka ce za su ɗauki mataki, suka ce ai ba za mu zaɓe ka. To kai ka bashi mulki yanzu, gobe in Allah ya zai bashi, kai kayi saka hana kuriyan ɗan izala ma a nawa yake? Saboda haka Pantami, ba za mu zaɓe ku ba. Buba Shehu, ba za mu zaɓe ku ba. Na sake maimaitawa, ba yadda za a yi kun yi training ɗin yara suna kashe mana yan uwa mu zaɓe ku ku zama gwamna. To ai namu ya kare, mun ɗauki wuka mun baku da hannunku, hannunmu ku kashe mu. Saboda haka wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, ko kai musulmi ne ordinary, ka shiga hankalinka, billahi lazi wayan nan ba mutanen kirki ba ne, ba mutanen kirki ba ne. In dai mutanen kirki ne, idan gwamna ya ce zai ɗauki mataki akan wasu al'umma da suke kashe mutane, wallahi tallahi ya kamata kowa ya fito ya goyi bayan gwamna. Amma da yake su suke koyar da su ta'addancin, su suke koyar da su wannan masifar. Gashi nan dai nassin Qur'ani ne, masjidu diraran. Wannan masjidu diraran nan fa tana da tarihi ba. Manzon Allah zuwa ya rusa wannan masallacin. Ba ma magana wai rufe ta ba fa, a'a, rushe ta manzon Allah ya. Kuma da aka rushe ta aka yi mai, aka mai da wajen bola, wajen zubar da shara, wajen zubar da shara aka mai da masjidu diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina. Wannan masallacin ne Bago ya ce zai rufe. Ba masallatan musulmai ba, masallatan kafirci, masallatan barna, masallatan da suke raba kan al'umman musulmai, shi ya ce zai rufe. To wannan kuma in aka yi wannan magana, duk duniya ta san cewa wani masallaci ne fitinannen masallaci, wani masallaci ne ta kafirci, wani masallaci ne suke raba kan al'umman musulmai. Duk duniya amsa guda ɗaya ne, shine 'yan izala, shine wahabiyawa. To shi yasa hankalinsu ca ya tashi. To gashi nan asiri ya tono. Allah bari sake sa muku kuji wannan abu na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi yana zaune yayi sallah, bayan sallar la'asar yayi sallar la'asar, sallar mafi sada, wal asr innal insana lafi khusr, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Sallar la'asar, malamai sun fassara wani akan cewa sallar la'asar Sallah mafi tsada, mutane sun je sun zauna, sun zauna suna istighfari, suna salatin Annabi, suna hailala a masallaci. Yan Izala suka zo suka kewaye su da bindigoginsu, suka yi musu yankan rago, amma ta baya. Kuma Boko Haram in za su yanka mutane, ta baya suke yankawa. To da Allah, wannan wani musulunci ne ya koyar da haka? A ina Allah ya ce ai haka? A ina manzon Allah ya ce ai haka? Ka yanka ɗan adam musulmi ɗan uwanka fas ka tafi, kawai dan ya ce la ilaha illallah. Yanzu kuma in arne zai zo zai shiga musulunci, kalmar la ilaha illallah din za a bashi. Kirista ya zo zai musulunta, kalmar la ilaha illallah za a bashi. Manzo Allah cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa ni da sauran annabawa da suka gabace mu, ba mu faɗi kalmar da ta kai la ilaha illallah ba. Mafificin kalmar da muka faɗa shine la ilaha illallah. Wannan kalmar mafificin, a wani hadisin afdalu zikiri la ilaha illallah. Wannan kalmar ne fa musulmi ya faɗe ta. ‘Yan Izala suka ce a'a, kafi ya kafirta, a yanka shi. Aka kama shi aka yanka shi saboda ya ce la ilaha illallah. To dala yanzu kirista in ya zo zai musulunta, wani kalma za ba shi? To shi yasa gwamnan Niger ya ce to wannan masallatai ta raba kan al'umma, wannan masallatai ta kafirci wanda suke kafirta musulmai, man kana li akhihi ya kafir faqad ba'a biha bi ahadihima. Wannan masallatai ta dirar, ta cutar da al'umma musulmai, ya ce zai rufe shi. Kuma wannan masallacin na baku tarihi yanzu, a zamanin manzon Allah aka gina shi. Allah ya umurci manzon Allah a ji a rushe wannan masallacin. To yanzu gwamnan Niger, wannan masjidu dirar wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina ba rufe ta ake yi ba, rushe ta ake yi, a sa da a rusa ta, a maida wajen zubar da bola. Wannan shine ka'idarta. Masjidu diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina, ka rufe ta, ka rushe ta. Dan a nan ake koyar da ta'addanci, a nan ake koyar da yanka mutum, akan ake koyar da raba kan al'ummar musulmai. Ina ruwanka da addini na? Ina ruwanka da abu da na fahimta in yi? Eh, da Allah ka ji fa, Lakurawa zo su kewaye al'umma suna zikiri, ka yanka su. Gwamna ya ce zai ɗauki mataki. Gwamna ya ce zai ɗauki mataki akan wannan a bisa jagorancin da Allah ya bashi. Ka ce baka yarda ba. Da Allah, ina ne Allah ya ce dan na yi wazifa ka kai ka yanka ni? Wazifa, na yi wazifa shikenan ka yanka ni? Lakurawa su ne 'yan Izala, su ne 'yan Izala. Dan da aka ce Lakurawa, suwa suka sargu? Suwa suka zargu? Su suka sargu. Ah, in ba rami, me ya kawo sunan rami? Me ya sa musulman duniya duk ba wanda ya sargu da a bisa maganar da gwamna ya faɗa sai 'yan Izala Wahabiyawa? Me ya sa? Ka tambayi kanka. In wazifa koma me ce, dan na karanta wazifa sakamako na ya zamanto a yanka ni, a kashe ni, zubar da jini, a kashe rai. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana tunanin duk wani musulmi zai iya ya samu sauƙi a lahira. Ana tunani duk musulmi zai iya ya samu sauƙi a lahira. Muddin zai ana masa sammani zai samu sauƙi, duk laifinsa, duk laifinsa zai samu sauƙi, in dai mai zubar da jinin haramu ba. Wakala Ibnu Umar: inna min waratatil umuri allati la mahraja liman auka nafsahu fiha sabku dam'ul harami bi ghairi hillin. Cikin abubuwan da gagararre, cikin abubuwa mai tashin hankali wanda duk ya afka kansa cikin wannan, wanda ba zai samu rahamar Ubangiji ba, eh, wanda babu makawa sai ya gamu da fushin Ubangiji, liman auka nafsahu fiha, wanda ya jefa kansa a cikin wannan masifan, sabku dam'ul harami bi ghairi hilin, mutum ya je zubar da jinin haram, ya je kashe mutum ba tare da wannan mutum ya kashe komai, bai yi laifin komai ba.
Wa yaqulu alayhi salatu wasalam: kullu zambin asallahu an yakfirahu illa rajulun yamutu kafiran aw rajulun yuqtalu mu'minan. Manzo Allah ya ce kowane mutum ana sammani zai samu rahamar Ubangiji, sai dai mutum ka a kafirci ya mutu, sai dai mutum ya kashe murai. Allah yake cewa min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an. Ka kashe rai guda ɗaya fa kamar ka kashe rayukan duk mutanen duniya ne. Amma haka 'yan izala suka zo suka koya wa almajiransu kashe rai. Saboda haka wa an Abdullahi Ibn Umar qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatufu bil Ka'aba wa yaqulu: ma atyabuki wa ma atyabu rihiki, ma a'zamuki wa ma a'zamu hurmatiki, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatu mu'min inda Allahi a'zamu min hurmatiki, maluhu wa dammuhu. Yace Ibnu Umar ya ce na ga manzon Allah yana kewaye Ka'aba, yana yi wa Ka'aba kirari da jinjina. Sarki ya sarkaka da ya girmama ki, sarki ya sarkaka da ya ɗada da kanshinki, sarki ya sarkaka da ya darajanta ki. Ya ce amma na ransa da Ubangijin da raina yake hannunsa. Ya ce wallahi alfarmal mu'mini guda ɗaya ta fi alfarman Ka'aba, dukiyansa da jininsa da mutuncinsa. Da ka kashe musulmi ƙwaya ɗaya, gwara ka ɗauki gireda ka je ka rusa Ka'aba, ya fi sauƙi a wajen Allah. Ka zo ka samu musulmai sun kewaye suna zikiri, ka kama su ka yanka su, ka yanka su. Ila janibi zalika faqad rattaba Allahu ashaddu al-uqubati ala qatl an-nafsi wa irhaqi al-arwahi. Qala ta'ala: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban aziman. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, wanda ya kashe musulmi da gangan, ba da gangan da ya wuce ka zo da bindigoginku, musulmai a cikin suna zaune, ba giya suke sha ba, ba luwaɗi suke ba, ba zina suke ba, ko da hakan suke ba, ba Allah bai ce ka kashe su ba. Balle ma a cikin masallaci suna zikiri, ku zo ku kewaye su, ku kama su, ku yanka su. Gwamna ya ce zai ɗauki mataki, Lakurawa 'yan izala na cikin gari ku yi cakuce, ba ku yadda ba. Saboda haka muna kira ga gwamnoni, billahi lazi la ilaha illa huwa, babu yadda za a kawo ƙarshen wannan masifan sai an ɗauki matakai akan 'yan izalan cikin gari masu kafirta musulmai, masu mushrikantar da musulmai, masu cewa kar a bi wane sallah, kar a bi wane kaza, kar a ci yankansa, kar a yi masa kaza. To daga nan ne kisan take shiga. Lokacin da ka cewa musulmi kafiri, to ka halatta jininsa, ka raba shi da matansa, ka raba shi da 'ya'yansa, ka ce ba gado tsakaninsa da 'ya'yansa, ka raba aurensa da matansa. Me yake riga yanzu? Ka kashe shi ne dama ya rage yanzu. To wannan shine fa ma'anan ka cewa musulmi dan uwanka kafiri din. To su wa suke kafirta musulmai? 'Yan izala. Me yasa yanzu hankalinsu ya tashi da aka ce za a rufe masallatan wanda suke raba kan al'umma, wanda suke raba kan musulmai? Saboda su ne sun san suke raba kan musulmai. Su suka ce ba su bi kowa sallah ba, su suka raba masallatai. Lakurawa, 'yan izala. Saboda haka bari mu sake jin magana na ban mamaki, irin yanka, kashin kisan gilla da 'yan Tijaniya ake mana. Ga abin da ake mana, amma 'yan uwanmu ba su ma farga ba. Ga abin da ake wa Tijjanawa a Nigeria, kashe su ake yi. Su ai 'yan izala suna kashe mu. Kuma wai yanzu ake wai wani gwamna, wani zai fito ce wai a ƙarƙashin tutan izala wace yana neman gwamna, ko a Bauchi ko a Gombe ko a ina. Balakure ya ce zai zo ya zama gwamna. To lokacin da Balakure ya zama gwamna, to me makoman mu? Me makoman mu? Tun ba su zama gwamnan ba ana yanka mu. An fito aka ce za a kare mana yanci, suka ce ba su yadda ba. Ku ji, bari zan yi mukarana zancen wannan mutum da zancen gwamna, me bambanci?
Maganar Salatu Fatima da ake zance.
Ya Nan nake son tambaye ka ko
Mutane suna wazifa tsakanin la'asar da magariban nan da ake yi. Wannan a tsama duk wanda ya san Tijaniya sun san su da wannan. A filin wazifan suka kewaye mutanen suka da bindigogi suka yanka su ta ƙeya, duka sun yanka su. Lakurawa wannan da ake magana.
A menene matsayin gwamnatin jihar Niger da kuma matsayinka a matsayinka na idon gwamna a wannan bigira dangane da wannan yamuɗi da ake tsaye? Yanzu a iya cewa ma in na kalli lamarin nan, shi wannan kalamai na gwamna, kuna nan akan bakanku, ba ku janye ta ba, kuma ba ku da
Ai babu abin janyewa a cikin kalaman, sai dai ka nemi bayani a fayyace maka bayanan. Mai gwamna ya faɗa da ya je Kagara? Lakura wannan da ake magana suna Kagara, sun hana wazifa, sun hana karatun Salatul Fati. Duk garuruwan nan da suka karɓe, me ake koyarwa kenan? Wanda ke ne daga cikin gari yanzu an ci an yanka masu wazifa, an yanka masu maulidi. Typical ɗan tarika wani tunani zai yi? Suwa ke yanke musu mutane? Yan Izala. So magana malaman na son.
To mu ji kuma maganan gwamna, me bambancinsa da maganan wannan bawan Allah?
Sannan malamanmu masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne jaddada addinin musulunci a nan. Shehu za su kafarta shi. Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce bari kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, in kama shi zan ɗaure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko ƙabila da ƙabila, mai martaba na ba da ko a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ko kama shi ko kawo shi musa shi a yari, ya je ba a a yari. Saboda kuna nan ana zaune lafiya, wannan ya kulla nan, wannan ya kwanta a nan, wannan ya kawo kaza, har an kashe mutum kusan yaƙi aka yi.
Ga in baka fahimci maganan gwamnan ba, in ka fahimci wannan maganan bawan Allah nan, to za sha na yi muku mukarana. Ka ji maganan Salatul Fati da ya kawo da kuke kashe, ma'anan gwamnan abin da yake faɗa kenan fa. Yanzu in ka ɗauki wannan maganan kai mukarana, da har kuke kashe mutane saboda suna karanta Salatul Fati, da har kuke zo ku kewaye masu wazifa ku kashe su saboda suna karanta Salatul Fatihi. Saboda haka ai a sunan kuma da aka haife ku Salatul Fati aka karanta, auren uwayenku Salatul Fati aka karanta. To yanzu ka zo ku kashe mutum saboda ya karanta Salatul Fati. Ma'anan gwamna kina ba umarni ya yi ba a je a karanta Salatul Fati, ba umarni ya bayar ba. Misalin da yake bugawa, in dai akan Salatul Fati za ku kashe mutum, to gafa asalinta Salatul Fati, auren uwarku da ubanku da Salatul Fati aka daura. Kun fahimci zancen? To da Allah dan Izala, in kana da tunani ka soma wannan bakinka a cikin wannan rigimar. In ba kai balakure ba ne zaka soma bakinka a cikin wannan magana. Eh, shi ne gwamna yake ce to zaka kafurta Sheikh Usman Dan Fodiyo ne? Shi ne mujaddadi na kasan nan gaba ɗaya, har Niger yana ciki. Duk mallakar abin nan na jihadinsa ne. Ɗan ɗarika ne. Shi ya shayar da wayannan guraren duka musulunci.
Ba dan Shehu Usman dan Fodiyo dan Bakadire ba da duk kafirai ake wannan guraren duka. Yace shine gwamna ya kawo misali, yace to zaka kafirta a Shehu Usman dan Fodiyo ne? Dan ɗarika ne, ba dan izala ba ne, ba taba yi dan izala mujaddadi ba duk duniya, ba taba yi ba, sai dai dan ta'adda. Yace saboda haka, yace ana zaune lafiya kalau, an zo ana raba kawunanku. Yace mutum sun kai har ina ji an yanke wajen ne, ina ji adadin kuma saboda security report na security aka yanke magana. Yace mutum adadin ne ya faɗa, ina ji an cire wajen ne, nawa aka kashe a editing a wajen aka yi karuba kamar akwai salle, saboda a matsayinsa na gwamna bai kamata ya faɗi adadin da aka kashe na Tijjanawa ba, kaga hankalinmu zai tashi. Ka gane ko? To shi ne ya ce to yanzu yaki ake yi, ba yaki ake yi ba, amma gashi yan izala a cikin gari da daji su zo suna yi mana kisan mummuke. Shi ne kuma shi wannan mutum yake cewa to ga Lakurawa suna zuwa su kashe 'yan wazifa, suna su kashe 'yan maulidi. To yanzu 'yan darika me za su yi sammani kenan? 'Yan izala su suke kashe musu 'yan uwa. Yanzu ba yaki ne zai tashi ba nan lokaci kankani? Za mu zauna ne mu zuba ido 'yan izala su zo suna kashe mu? Ba za mu zuba ido ba. Ba za mu zuba ido mu kalla ba. Saboda haka gwamnati in za ta ɗauki makami a mataki ta ɗauka, kar a kai mu bango mu ma mu fusata. Kar a kai mu bango, rai ba tafi ƙarfin rai ba. Shi balakuren da ɗan izalan duk buru duk barazanar su bindigan ne. To wanda dukkansu kuma mutum nawa ne? Mu mutum kusan miliyan 80 in muka ɗauki bindiga a ƙasar nan, billahi la ilaha illa huwa, Nigeria ba ta sake zaman lafiya ba. Wallahi tallahi Nigeria ba ta sake zama lafiya ba. Saboda haka muna gode wa Allah, muna gode wa shehinanmu da suka tarbiyyantar mu tarbiyyar sufaye, iya abin da suka ba mu carbi. Ba su taba cewa mu riƙe ko reza ba, ko wuka ko sanda, ba su taba cewa mu riƙe ba, balle bindiga. So saboda haka a kiyaye fusatar da 'yan masu haƙuri. Wallahi tallahi ran da hakurin Tijjanawa ya kare a ƙasar nan, to ina mai tabbatar muku Nigeria ƙarshen sa ta zo. Ba ku iya maganin mutanen da ba su wuce 200 300 ba. Ba ku iya maganin mutanen da duk ka haɗa su ba su wuce 1000 ba. Ba ku iya maganin waɗanda izalan Nigeria duk kun haɗa su ba za su wuce miliyan 1 2 ba. Yaya mutanen da adadinsu ya kai miliyan 80 suka fusata suka ɗauki makami, yaya gwamnati kuke tunani? Saboda haka gwamnati wajibi ne a ɗauki mataki a kawo ƙarshen 'yan izala, a kawo ƙarshen kafirta musulmai, don duk biginin ɗin daga kafirta musulmi ne ya tashi. Wannan masifa ta kashe-kashe ya taso ya samo asali ne da musulmi zai buɗe bakinsa ya ce ya dubi wani ɗan uwan musulmi ya ce masa kafiri, ya ce ba zai bi shi sallah ba, ya ce ba zai bi shi kaza ba, ba zai masa sallama ba. To asalin kisan anan ya taso. Saboda haka Allah subhanahu wataala na cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinan da fa in ta taso ba za ta tsaya iyakan abin da za ta tashi ba. Manzala na cewa al fitnatu na'im la'ana Allahu man aikazaha. Fitina tana bacci, Allah ya sine wa wanda yake tada ita. Saboda haka a guji kuma fusatar da masu haƙuri, a guji fusatar da wanda ba ruwansu da shigan harkan wani, a guji fusatar da mutanen Allah. Wallahi tallahi mutanen Allah idan hakurinsu ya kare, billahi zai ila kusan Allah yana tare da nasa. Saboda haka ku kawo ƙarshen 'yan izala, ku kawo ƙarshen wahabiyawa, ku kawo ƙarshen Lakurawa. Ba za mu yadda ana kashe mana al'ummanmu ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.